Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan, amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa. Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baki muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna.
Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da naira 750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.
Ni na gaya miki fa, da na shigo sai na ji kamar muryar ki da wata murya. Kuma kewa kamar kin ɗaga murya kina magana da wani kamar faɗa faɗa haka. In hawa kin ce mun ba kowa.
Rediyo ce fa ina ga take magana a makota. Amma ni
Na ni ta ko sun kashe da suka je. Allah shi kyauta. Ba mamaki. Kin gani da shashanci ko? Kin ga halin nawa? Ina mai mana?
Ga ta cikin ɗaki.
Au, tana ciki kuma ta ji shigo ta ba ta iya ta ce min tare da zuwa ba. Maimuna! Ko ni zan shigo in gaishe ki? In ban neme ki ba ke ba kin ji shigo ta ba ke zuwa ki ce min sannu da zuwa ba. Kin san me nake? Kin ga, ki sauri ki tashi ki je. Ana neman ki a waje. Eh, ki tashi ki je mana.
Malam, wane ne kuma wannan yake neman ta?
In ta ce za ta ga wane ne zan cutar da yata ne? Ni na ce ta tashi ta je, ana neman ta a waje. Yi sauri. Ya hankali kake faɗa.
A gaskiya malam, ni fa ina so in gaya maka. Duk duniya kai ya kamata ka siya wa 'ya'yanka mutunci da daraja. Babu wanda zai gansu da mutunci da daraja idan ba kai ka sai musu mutunci da daraja ba. Kada ka manta ba, Maimuna ni ma 'yata ce, kuma ina da haƙƙi da ya kamata duk abin da zai shafi lamarinta ni ma a sa ni a ciki. Ni fa ina so in gaya maka. Duk duniya kai ya kamata ka siya wa 'ya'yanka mutunci da daraja. Babu wanda zai gansu da mutunci da daraja idan ba kai ka sai musu mutunci da daraja ba. Kada ka manta ba, Maimuna ni ma 'yata ce, kuma ina da haƙƙi da ya kamata duk abin da zai shafi lamarinta ni ma a sa ni a ciki.
Kin gama? Kin gama uwata? Na ce kin gama? Sannan baki amsa? Ke da na je neman aurenki gurin mata aka tura ni? Tambaye ki nake, mata aka ce su zo mu yi magana? Kuma ni zan cutar da yata ne ko zan ba da kawalcinta ne ko zan sai da ita ne? Lado ne fa ya zo neman ta.
Lado?
Ƙwarai kuwa Lado.
Wallahi ba za ta sabu ba. Lado fa kace. Lado malam, yanzu mu rasa wanda za a tura shi ya zance da Lado da Maimuna sai Lado shi zai zo ƙofar gidan ya ce ya sallama da Maimuna ya zance da ita. Sai ka ce muna neman kai da ita, shikenan yarinya sai ta kare a gindin tsofaffi sa'annin mahaifinta.
Wallahi ba neman kai nake da ita ba. Ba ruwanta da wani Lado. Sai ka ce ba ma ƙaunarta? Ba zai yiwu ba wallahi, ai ba neman kai nake da ita ba ne.
Duk yadda kike ƙaunarta bai ki saki aure ta ba. Kuma dole a bata wanda abu. In kuma kin isa gashi nan fita waje ki daura mata aure in gani. Ki fita waje nace ki daura mata aure. In ga inda mace take daura mace aure. Ko kina wallahi ba zai isa ba. Iye.
To kaga yanzu abin da ya kamata ka faɗa abin da ya kawo.
A kamar ya kuma na mata bayani. Kai ka kawo ma kai za ka mata bayani ai ko?
A'a. Kai ne haƙun kai mata bayani da kanka.
Kai ne wanda ka zo da ni. Kai za ka ce mata komai da komai ai ko?
Tunda ba ku shirya ba ni zan koma. Idan kuka gama sai ku kira ni.
A'a dakata dakata ki ji urin ne. Kin gane dai ko? Shi wannan wato shi abokina ne, to kin ga shi yake zama a cikin mutane, mu gode shi muna cikin jeji mu kashe a kashe, kin gane ko? Dabbobi ba nake nufi ba a gasa mu ci. So shi da ke ganin sa wannan shi ya fi son bakan mace, ni kuma in dai fara ce to koya take komai ya ce ni ina ciki mana tare da ita.
Kamar yaya baya son farar mace?
Duk a cikin misali ne.
Kin ga mantar da shi. Yanzu dai shi wannan ke gani shi ne bazawaran naki, shi yake neman auren ki. To bari in dan baku waje.
Ba matsala wani.
Sai ku dan.
Na san duk sauran zantuttukan. So inda kika ba da lokacin kika dan saurare ni, to anan ne zan fede miki buri hau, za ki ji komai da komai, da abin da ya kada ki ji a nan gurin za ki ji shi.
Ni ne fa ubanta. Kuma ni alhamdulillah ba a taɓa ce min Allah wadai ba. Kin sani. Domin da ana ce min Allah wadai, da na je neman auren ki tun a lokacin abin da ya sa mahaifinki ya bani ke kenan. Kuma har yau babu wanda ya taɓa zuwa ya ce Allah wadai. Kin ga ko ba zan yi abin Allah wadai in jawo ƴaƴana abin Allah wadai ba. Har da zaki zo ki ce min wannan.
To yanzu shikenan malam, idan Maimuna ta daidaita da Lado, kai kuma sai ka bashi aurenta?
Me kika ɗauke ni nema da ita Mero? Me kika ɗauke? Kawancin ƴaƴana nake ko kuma sai da su zan yi?
Maimuna, idan abun nan ne ya ɓata miki rai, ki gaya min mana sai in hukunta kaina da kaina.
Dama ka tuna min wani abin da ya faru a baya ne. Shi ne nake tsoron kai ma kada ya faru da kai. Domin kaga zai fiye maka ka je daji da zama tare da birai. Akan a ce ka rasa ranka.
Haba. Idan mutum 99 sun rasa ransu wajen neman auren ki, ni abin alfahari ne a gurina a rubuta sunana akan dutse cewa ni na cikon na 100 da na mutu akan ki. Wannan ba komai bane dan na rasa raina wajen neman auren ki.
Wai da gaske kake ko kuma daɗin baki kake yi? A'a. Wai me kake haka?
Fasa jikina ne, jini na ya fita ya gani soyayya take gudana a cikin jinina.
A'a, ba sai ka yi hakan ba, na yarda.
Dama a cikin misali ne.
Na san kana sanar da abubuwan da mutane suke faɗa a kaina na cewa aljanu ne suka aure ni, kuma duk wanda ya aure ni zai iya mutuwa. Shin baka tsoron kai ma haka ya faru da kai?
Tun kina yan mitsitsiya Allah ya haɗa jinina da ke. Allah bai zan zo a na ɗaya ba, ban zo a na biyu ba, Allah ya kawo na na uku. Ba sai mu haɗu mai abin da za mu yi ba. Kin manta tarihin gidanmu ne, Maimuna? Aljanu ne muka gwagwarmaya da su, ni a karan kaina namun daji nawa ne na kashe su, aka sha jinin su, aka yanka su, aka gama da su, aka wuce. Na rubuta tarihin su akan dutse kullum, ko da raina ko babu raina, wannan zancen yana nan. Ni a shirye nake rasa raina akan ki.
Malam, ka yi shiru, ka bar ni ina taɓaɓatu tun ɗazu ina ma magana, ka yi shiru baka ce komai ba.
To me zan ce? Me zan ce? Tunda yau kin zama mijin, ni na zama matar gida. Tunda in dai har miji yana magana, matar gida ba ta da abin cewa sai dai ta suku da kai, in dai har da daraja da kima da girmama a tsakaninsu. Kin ga kuwa bana da ta cewa Mero.
Ka yi haƙuri. Ni tun da nake da kai baka taɓa sa'in sa da ni ba, kuma baka taɓa faɗar magana muryata ta kera taka ba. Ni dai gani nake cewa ya kamata a tausaya yarinyar nan.
Au. Wato duk abin da nake yi wa yarinyar nan cutar ta nake yi kenan, shi yasa kike roƙo na in tausaya mata?
Ba haka nake nufi ba.
To,
Gani ne dai malam, kare da doki in ya zo gidan nan aka ce ana sallama da ita sai ka bashi dama ya zo ya zance da ita.
Mero, ina jin yau in ne wasa cikin gidan nan sai kin lakace min hanci. Abin da yake ƙara faɗaɗa yake yi. Mero, ki tuba ga Allah. Ki tuba ga Allah. Ki ɗauki mutum mai daraja. Ki rasa abin da zaki alaƙanta shi da shi sai wannan ƙasƙantacciyar dabba kare? Kare da doki suna ke zuwa gurin yattawa. To ita kuma mece ce akuya? Haba Mero. Dabba ai shi ke zuwa gurin dabba kenan. Ki ringa taunawa da tunani kafin ki furtar da magana. Kin ga, ni ban taɓa tilastawa Maimuna a magana aurenta ba akan duk wanda ya zo neman aurenta. Kawai ina ba ta umarni ne akan idan an zo ta je. Yarinyar nan ba ta da aure. Idan ta je gurin wanda ya je gurinta, idan aka daidaita, falillahi alhamdu. Idan kuma ba su daidaita ba shikenan. Menene abin cutarwa a cikin wannan abin? Shikenan haka za mu ci gaba da zama da ita cikin gidan nan tana haɗa kafaɗa da ke? Haba Mero. Motsin me nake ji a ciki? Magana nake waye a cikin nan ne? Waye ne?
Umar ne fa.
Umar. Kin sai na ciki ko muke wannan maganar da ke? Kai Umar! Umar!
Baka tsoron ka zama mutum na uku da zai mutu a sanadiyar aure na?
Kai, ina zuwa.
A'a, me za ka yi haka?
So nake in baki wannan kan na in cire shi, ki riƙe shi a ninki, ki ga da zan yi gagar jikin yanzu a nan gurin.
A'a, sai ka yi haka ba.
Dama a cikin misali ne.
Zai fi kyau a ce ya tsaya misalin, don ba na son ganin tashin hankali.
Har yanzu baki bani amsar tambayar da nake so in ji ba. Shin kin yadda zaki aure ni?
Umar, kai kaɗai ne ɗa namiji da Allah ya bani, shauran 'yan uwanka duk mata ne. Kuma na ɗauki burin duniya da burikana na ɗora a kanka, saboda ina da wani tunani a kanka. Amma sai zamanto kai baka da wani abu da ya wuce ka bijire wa umarnina. Ka zaɓi ka yi bal ka baƙanta mu saboda ba na so. Maimakon ka barta ka faranta mu ko ka samu albarkar rayuwa. A'a, abin da zuciyarka ta raya maka shine a kanka. Ko da yake ba laifinka ba ne, ga mai ɗaure maka gindi mahaifiyarka. Gani take gata take maka, wanda kuma ba gata ba ne. Duk abin da ka yi ta ɗaure maka gindi, kuma ana ɓoye min abin da kake na ba daidai ba saboda kar na sani ne faɗa, ni ga mafaɗaci. A duk lokacin da lokacin makaranta yi ko wani abu mai muhimmi, ko da yake in na yi wani duba kuma sai in ga ba laifinka ba ne. Ga wadda take ɗaure maka gindina, ita take taimakawa wajen yin duk abin da kake yi ta hanyar ɓoye min duk waɗannan abubuwan da nake hanawa kake yi, ita kuma tana ɓoyewa, gani take gata take maka. To ba gata take maka ba. Musamman lokacin islamiyya da yamma, za a ce ku shirya da kai da 'yar uwarka Aisha ku tafi. Aisha za ta shirya, za ka yi kamar alaikum salamu. Za ka yi kamar za ka shirya ka tafi, sai ka ringa turjiya kana ɓoye-ɓoye har sai ka fahimci cewa na fita na ɗauka ka tafi, shikenan kai kuma sai ka samu dama ka tsallake ka tafi bal maimakon ka je islamiyya. To ba ni kake wa ba, kanka kake wa. Da ke da shi ɗin akwai lokacin da Za ku gane cewa matsin da nake akan karatu gaskiya nake muku, domin duk duniya duk gatan da iyaye za su ba 'ya'yansu bai wuce abu biyu ba, shine su ba shi ilimi ko su ba su ilimi mai kyau na addini da na zamani, sannan kuma su ba su ingantacciyar tarbiyya. Idan iyaye suka ba 'ya'yansu wannan abun, sun gama musu komai a rayuwa, domin shi zai zame musu jagoran rayuwarsu. Ba wannan karakace kaɗin banzan da ake yi ba, kuna ganin ban san ransa san zuciya ba komai. Ba baki nake miki ba, amma dai wannan abun in kika ci gaba da yi, wata rana ke za ki kuka. Ke kuma Maimuna, na dawo gare ki tunda Allah ya sake shi. Ya kuka yi da shi? Kin amince da maganar da aka yi ko kuma yaya?
Babili.
Na'am.
Wannan shine Nuhu. Aminu na ne sosai. Ga Bili.
Na ganta. Wato gaskiya abokina, irin sumbatin da kake a kanta ba a banza ba. Ai ganin ta yafi jinta. Saboda irin abubuwan da kake faɗa a kanta, kana rage mata wata darajar ta ba. Ka duba mace kyakkyawa tsaleliya kamar ta, san kowa kin wanda ya rasa, amma ka ranka mata wannan yawan kaɗan. Gaskiya Jawili, idan da kin sani kika zautar min da aboki da kin yi mamaki. Ba shi da aiki da wuce illa zancen Bilkisu, Bilkisu, Bilkisu. Shi sa ce dan Allah dan Annabi ina so duk ranar da zai zo wajenki ya taimaka ya tura ni, ni ma in ganki. Sai gashi na zo na ganki, amma dan Allah in tambaye ki, ko kina kallon kanki a madubi kuwa? Kin san irin bayar da Allah ya miki? Ke da kanki na san cewa kin san cewa ke kyakkyawar gaske ce, san kowa kin wanda ya rasa. Gaskiya abokina, ka yi dacen samun mace. Hajiya Bilkisu, dan Allah ka abokina nan a riƙe mun shi hannu biyu, a kula da shi. Amma ba ma wannan ba, ni ma ba kin gani na rasa me yasa kullum na tashi a gida na shirya na fita, ko sai nake leƙa a goshina, amma ko tiya ni ba a yi. Wai dan Allah me sirrin to?
Kai.
Yawwa, sorry, kin san me? Dan Allah idan kina da kanwa ka buge min dariya, ki taimaka ni ma ki bani ita dan lallaba ranka zuwa wajenta. Kin gan shi ko? Saboda kai ka samu ne kana so kana bakin ciki.
Eh mana.
A jabili ki ce kuma ba.
To ai kana da ranka ya daɗe, ba ka buƙatar cin hanci.
To ka ji fa, yanzu fa ina ga Allah ina gare ka.
To shikenan, ai sai abin da ta ce.
A to ka amma ce, ka ga na samu kai ne, in ba samu ba kai ne.
To ai ni ta ce ne.
Awo, haka zaka ce?
My Billy, ba sai abin da kika ce ba.
To Malam Nuhu, sosai na gode da karramawa da wannan yabo da ka. Ka ɗauke hankalin mu gaba ɗaya, na manta ko ruwa ban kawo muku kun sha ba. Ran ka muku kurba.
Okay, my baby, second now.
Kai kai kai, abokina. Ka ga irin halittar da Allah ya yi wa Allah na kuwa? Wai tsayaran Allah ko usa ma ina kuke samu wayannan kyawawan ƴan matan ne?
Ka san me matsala ka?
A'a.
Kai in ka ga abu sai ka siga shi.
Ka manta da wannan. Ai ta ka aibe ta, ka dube ta fa irin halittar da Allah ya mata. Kyakkyawar gaske ce fa. Ka gani duk ba wannan ba. Dan Allah dan Annabi ni dai ka gane kannanta nake so yanzu dai na ka ja min su dan Allah a samu. Ni ma dan ratsa guda ɗaya dan samu in tosta ta.
Magana nake yi. Kin amince za ki aure shi?
Baki da hankali ne?
Kin gani mana, Ana da zafi na san me nake yi. Ba matsa miki nake ba kuma tilasta miki nake ba. Zaɓi na baki. In kin ga kin amince, alhamdulillah. In ma baki amince ba, alhamdulillah, ni ba matsi a ciki. Mafita ce nake ganin kamar na samu, amma ba matsa ne ba. Me kika ce?
Na amince.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Nero. Nero, zan fita. Gini da nake yi, ki ci gaba da rusawa. Akwai ranar ƙin dillanci. Ba a san gawar fari ba, amma akwai ranar da in na riga ki mutuwa za ki kuka.
Har ka yi bacci?
Kin san bacci ɓarawo ne. Ai gyangyaɗi ma nake da ina mafarki. Kina bani wannan shanu a baki. Ina sha ina tsotsa laban.
To Allah ya ƙara lafiya.
Kiwa da sauƙi, alhamdulillah.
A'a. Lado? Lado? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ya mutu.
Ban mutu ba, ban mutu ba. Ai na gaya miki, ni na fi ƙarfin wayannan mutanen sai da ƙara kwana yarinya. Farar mace alkyabban mata. Ai shi aljanu da ake gaya miki wai suna shiga jikinki suna kashe mazan suna duk ƙarya ce. Wannan canfa canfa mun gama da shi tantani. Tantani mun gama da shi. A baya fa na gaya miki jeji nawa na shiga ne ta asa, nawa na ɓaratar. Ko kyakkyawan ciwo a jikina babu. Ina lissafa miki zayyana da zan miki na mutanen da na halaka, dabbobi manya manya da aljanu. Ke za ana magana ne ma? Kuma da ma harka ce da a cikin misali.
Misali? Ya za ka yi wasa da mutuwa ka ce min misali? Wannan ba wasa ba ne, ka daina. Ba na so.
To ban da miki ummu ne, idan ban yi wasa da ke ba da wa zan yi wasa? Idan na fita waje ne na shiga jeji, a nan gurin ne zan cije baki turza. Amma a gaban ki ai lamu lamu ne ai.
Wannan dai ba wasa ba ne, ka daina, ba na so.
To na daina, ba za a sake ba. Kuma dama harka ce da a cikin misali.
Amma dai gaskiya wannan ba wasa ba ne, ka daina.
Je ki kawo mini abinci mu ci tare. Farar mace alkyabban mata. Kowar saki kuɗin sa ne bai kai ba.
To banda abinki, gaba ɗaya lokaci na fa naki ne. Kin sani idan baka faranta wanda kake so ba, za ka faranta wa rayuwar nan.
Gaskiya ne babu. Na gode sosai da kulawar da kake bani.
Ai yadda zaka nuna cewa ka damu da masoyanka shine ka bashi duk wata kulawa ta kamata.
Gaskiya ne, na gode sosai da kulawar da kake bani. Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Amin ya rabbi da alkhairi. Akwai wani abu da nake tunani. Ya kamata a ce gaskiya mu je Kano domin na gaida iyayenki. Kin ga bai kamata a ce yadda muke ta relationship haka nan iyayenki ba su san ni ba. Ina ganin kamar bai dace ba. So mai fixing lokaci mu je in gaishe su, su tabbatar da cewa ina neman 'yarsu.
Gaskiya ne, saboda ko ni ma ina so na je saboda na daɗe sosai ban je gida ba. Amma wallahi tsoron baba nake ji. Amma dai kar ka damu, insha Allahu idan na shiga zan yi ƙoƙari na kira shi, za mu yi magana a kai. Duk yanda muka yi zan gaya maka.
To shikenan, amma ina son ki san wani abu guda ɗaya, Asma'u. Magana kina tsoron baba bai taso ba.
Saboda wannan abin ba abin sharri ba ne ba, abin alkhairi ne. Shi kuma abin alkhairi bai kamata a ce ana jin tsoron aikata shi ko kuma nuna shi ba. Idan da a ce wani shashanci ne za mu je mai da shi, kin ga wannan dole za a ce za a ji ɗarɗar ko za a ji tsoro domin an san ba zai karɓe shi ba. Amma magana ta aure, kin ga wani abu ne na daban wanda bai kamata a ce za a ji tsoron faɗa wa magabata shi ba. Kin ji ko? So dan Allah ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru sai alkhairi, okay?
To ba matsala. Na gode sosai.
So yanzu abin da nake son ki da shi shine ki shiga cikin gida kuma ki tabbatar da kin ci abinci. Dan na san halinki wallahi ba ki son cin abinci.
Dama na san ba zai wuce haka za ka gaya min ba to.
To dai shi ne, tunda kin tabbatar shi zan gaya miki, sai ke abin da kika tabbatar shi zan faɗa.
To shi kenan.
I love you.
Wai dan Allah da gaske kake?
Duk a cikin misali.
Zan ga ranar da wannan misalin naka zai zama aiki.
A'a, zan tabbatar miki da wannan maganar gaskiya ce. Ki dai bari in je in dawo. Zan tabbatar miki da komai gaskiya ne.
To shi ke.
Na da zan tabbatar miki wannan. Ƙarya kuke. Ƙarya kuke mayu.
Mayu kuma?
Ba ki gana shakuwa ba dan baro nan.
Gashi.
Ƙarya. Ƙarya kuke mayu.
A'a. Ga ruwan ka sha. A'a. Ka tashi ka sha ruwan. Ka ga fa irin wannan wasan kai ne ɗazu. Ka tashi mana ka daina wannan wasan dan Allah. Ka tashi ka sha ruwan mana. Bana son wannan wasan na faɗa maka. Lado. Lado? Lado? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ya mutu. Wayyo ni wayyo kaina.
‘Yar uwa, kin ji abin da ya faru kuwa?
Wallahi haka nake ji yar uwa ni ma a gari.
To yanzu Lado ya tafi, sai mu ga waye zai zo ya aure ta.
Turƙa shi.
Kin san an ce mace mai farar kafa duk wanda ya aure ta yana talaucewa. To ita Maimuna gashi duk wanda ya aure ta ba talaucewan yake ba, sai dai mazajen sun mutu.
Ni kin san me ƙawata, na fi tunanin fa aljani ne ya aure ta, sarkin aljanu. In kuma ba aljani ba ne to wallahi ina jin mayu ne.
Sarkin aljanu kuma? Ai ni bara in gaya miki, da ina da wa wanda zai aure ta ba zan ma taɓa bari ya aure ta ba wallahi.
Ko ba kin san ta daɗe a makarantar boarding, yanzu haka ma a can ta gamu.
Kuma fa zai iya yiwuwa haka, tunda kin ga majority makarantar boarding haka yake.
Kin san fa gidansu su bini-bini su ce yan boko su ne yan boko su ne kyau. To gashi dai ƙarshen da aka ƙare.
To, kuma zai iya kasancewa haka. Allah ya sa mu dace.
Hello, salamu alaikum. Daddy. Ina wuni? Na'am, an wuni lafiya? Ya aiki? Daddy, ya su mama? Ya anti Maimuna, ya Aisha, ya Umar? To ina gaishe su dukansu. Daddy, dama na bugo maka ne in gaya maka ina ɗan so na zo hutu gida. Haba Daddy, tun da na shiga makarantar nan fa, so biyu kawai na zo hutu gida. Gashi har anti Maimuna ta yi aure, har mijin ya rasu. Har ta kuma yin wani auren ban zo ba. Don Allah Daddy. Ok Daddy, na gode sosai. Thank you so much. Sai na zo.
Igiyar ruwa wata rayuwa mai damuwa ba zai san Abin da ya faru ba. Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce. Igiyar ruwa inda so ƙauna, wa zai ƙi zauna, kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna, so inda ya kwana, waye ya san gobe in ba Allah ba.
Haba, haba malam. Yanzu haka za mu dinga zama a cikin garin nan? Haka za mu dinga rayuwa fi sabilillahi? A ce ‘ya'yana ba su isa su fita a cikin gari ba daga a zage su, a yi musu shagube, a gaya musu magana, a ci mutuncinsu, wata rana har koro su ake yi su da gida da gudu. Gaskiya ni na gaji wallahi. Kawai ni ka tattara mu wallahi ka canja mana gari. Mu bar garin nan mana, dole ne mu sai mun zauna nan.
Haba Mero, wannan wace irin magana kike yi? In canja muku gari, to na kwashe ku na kai ku ina? Ina son kai ku a wannan lokaci.
Ka san inda za ka kai mu, ko ma ina ne wallahi ka kai mu kawai.
Mero, komai ya zafi, maganin sa Allah ne.
Wayo Allah na, wayo, wayo, ka gani ko? Ka ga abin da nake gaya ma? Kakkaje, kakkaje, kakkaje na gaya ma. Ka gani ko? Kakkaje, kakkaje wallahi kakkaje. Kin gani sai da na faɗa musu.
Rufe ƙofar ko ma menene?
Kakkaje, kakkaje. Ka rabu da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam sai da na gaya maka. Abin da nake faɗa maka kenan sai da na gaya masa malam. Na shiga uku.
Inna ki banni.
Kakkaje, ka sa sakata malam, sa sakata.
Ko mara mutunci. Ki sai ina? Ki bari.
Inna.
Suna shigo.
Wayo Allah, mun shiga uku.
Me kuke nema?
Wayo, wayo. Za su shigo, za su shigo. Wayo, wayo.
Ina za ki je? Koma! Ki koma da ce miki. Me kuke nema da ni? Me kuke nema da ni?
Wayo.
Kuma a yanzu abin da nake so na.
Wayo, mun shiga uku. Kar ki je, kar ki je. Na gaya miki.
Shiga ɗaki. Shiga ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai zuciyata take auna min anya ba nan za su ba. Allah ne ya kawo ka, da ban san me yaran nan za su yi ba, domin dai an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ya zan yi da waɗannan yaran?
Allah ya tsare.
Ya
Allah ya tsare. Bari mu koma.
amma kana ganin ba zan yi hukuma in kai rahoto ga hukuma ba?
Ai,
Ni ka san dai yadda muke da ku. Na gode, na gode, Malam Bukar, na gode. Na gode.
bari in sake bi ta nan in same su.
Ka haife ka, ya kamata dan Allah dan Annabi ka hakura da ita. Tunda ya ce maka baya ƙauna.
Ba ta haƙuri.
To ai ko ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa
Inna ko sun kashe baba ne sun bar gawarsa a waje.
In Allah da ba za su kashe babanku ba da izinin Allah.
Bari
Umar ina saka, ina saka, baka da hankali.
Kai ba ka tsoro ne.
Ya Allah, ya Allah ka taimake. Inna alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam,
Alhamdulillah malam. Baba, malam ya aka yi? Allah na gode maka Allah, Allah na gode maka. Me ya faru? Allah na.
Igiyar ruwa ita min ɗaurin da ba zan kuma aure ba.
Idan Lado yana da rai, kun isa ku zo ku yi wannan abin da kuka yi? Eh? Ko ba ku ganin mutuncin mutane ne? Ka bar Lado ya kwanta a kabarinsa lafiya. Kar ka jawo abin da za a tashe shi a ce ya ga abin da kake aikata. Wannan tashin ɗin da kuke shine abin zai dawo da mutane suka mutu? Ba sai dawo da su ba. To wallahi ku sani, duk mummunin da aka kashe, al'arshin Ubangiji tana girgizuwa.
Eh ba.
So kuke ku zama a cikin taɓaɓɓu?
Kin ji misali, akwai Rabi'u Feli na Kano Pillars. Yanzu inda kin ga kamar a Kano Pillars akwai Rabi'u Feli, yanzu shi ma shahara ya yi kuɗi.
Sorry, an fara daga bayan kaɗan inda kake cewa
In mutum ya gama makaranta ya gama ma.
Amma shi wannan ƙwallon fa da kayan shi sai ka zama miliyoniya. Yanzu ki duba misali,
Yanzu ki duba misali.
Sai ka ɗaura su Rabi'u Feli zuwa mu je pick up action.
Yanzu inda kin ga ita makarantar nan ma mutum ya zo ya gama bai samu aikin yi ba, amma an balce yanzu in zama miliyoniya kowa ma ya san na duniya. Yanzu kin ga kamar mun zo ɓangaren Kano Pillars, kin ga akwai Rabi'u Feli, ina so in zama kamar shi. Ga mun zo Najeriya, Ahmad Musa ya yi kuɗi.
Dakata, dakata. Ka taba ƙofa.
Ya sake. Sai ya ce.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Shi gaskiya an auna arziki.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Baba kenan haka za mu ci gaba da rayuwa kenan.
Maimuna, mu ɗauki wannan abin a matsayin jarabawa ce.
Insha Allah.
Dama Allah ya ce zai jarabta mu ta inda ba mu taɓa zato ba. Amma idan muka yi haƙuri zai sa mana. To mu ɗauka wannan jarabawa ce, Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Allah ya ba mu ladan wannan jarabawar. Ba mu da wani abu da ya rage yanzu illa mita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ta kai musiba. Ko gidanka za a kashe ka da ranar tsaka.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta. Eh. A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Wayo Allah na. Wayo. Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaya ma. Kakkaje, kakkaje, kakkaje na gaya ma. Ka gani ko? Kakkaje, kakkaje wallahi kakkaje. Kin gani sai da na faɗa musu. Kakkaje. Kakkaje.
Ka rabu da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam sai da na gaya muku. Abin da nake faɗa maka kenan sai da na gaya masa malam.
Inna ki banni.
Ka sa sakata malam. Sa sakata. Ko mara mutunci. Ki sai ina. Ki bari.
Inna.
Koma mana. Wayo Allah. Me kuke nema? Mun shiga uku. Wayo, wayo. Za su shigo. Za su shigo. Wayo. Ina za ki zo? Koma. Ki koma da ce miki. Me kuke nema da ni? Me kuke nema da ni? Kuma a yanzu abin da nake so. Wayo. Mun shiga uku. Kar ki je, kar ki je. Ta ga miki. Shiga ɗaki. Shiga ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai zuciya ta anya ba nan za su ba. Allah ne ya kawo da ban san me yaran nan suke ba, domin dai an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ya zan yi da waɗannan ya
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Bari in koma. Amma kana ganin ba zan yi hukuma in kai rahoto ga hukuma ba?
Ai, ni ka san dai yadda muke da ku.
Na gode, na gode, malam Bukar, na gode, na gode.
Bari in sake bi tare da mu same su.
Ka haife ka, ya kamata dan Allah dan Annabi ka hakura da ita. Tunda ya ce maka baya ƙauna.
Ni ba ta nan ba.
To ai ko ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa
Inna ko sun kashe baba ne sun bar gawarsa a waje.
Allah da ba za su kashe babanku ba da izinin Allah.
Bari
Umar, ina saka, ina saka, baka da hankali.
Kai ba ka tsoro ne.
Ya Allah, ya Allah, ka taimake. Alhamdulillah, alhamdulillah.
yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah,
Malam, alhamdulillah malam.
Baba.
alhamdulillah.
Malam ya aka yi? Allah na gode maka Allah, Allah na gode maka. Me ya faru? Allah na.
Igiyar ruwa ce min ɗaurin da ba zan kuma aure ba.
A shiga idan Lado yana da rai, kun isa ku zo ku yi wannan abin da kuka yi? Eh? Ko ba ku ganin mutuncin mutane ne? Ka bar Lado ya kwanta a kabarinsa lafiya. Kar ka jawo abin da za a tashe shi a ce ya ga abin da kake aikata. Wannan tashin ɗin da kuke yi shine abin zai dawo da mutane suka mutu? Ba sai dawo da su ba. To wallahi ku sani, duk mummunin da aka kashe, al'arshin Ubangiji tana girgizuwa.
To.
Sai ka ci gaba ga misali.
Eh ba.
So kuke ku zama a cikin taɓaɓɓu?
Kin ji misali, akwai Rabi'u Pele na Kano Pillars. Yanzu inda kin ga kamar a Kano Pillars akwai Rabi'u Pele, yanzu shi ma ya shahara ya yi kuɗi. In mun zo
Sorry, ɗan fara daga bayan kaɗan inda kake cewa
In mutum ya gama makaranta ya
An yi karatu ba.
yawa ba za a samu aiki ba.
gama ma.
Amma shi wannan ƙwallon fa da kayi shi sai ka zama miliyoniya. Yanzu ki duba misali, misali sai ka ɗaura su Rabi Pele zuwa ba.
Za ka yi suna ka shahara a faɗin duniya. Yanzu ki duba misali.
Mu je pick up action.
Yanzu inda kin ga ita makarantar nan ma mutum ya zo ya gama bai samu aikin yi ba, amma in bal ce yanzu in zama miliyoniya kowa ma ya san ni a duniya. Yanzu kin ga kamar mun zo ɓangaren Kano Pillars, kin ga akwai Rabi'u Pele, ina so in zama kamar shi. Ga in mun zo Najeriya Ahmad Musa ya yi kuɗi.
Dakata, dakata. Ka taba ƙofa eh.
Sorry Hajiya, to bari ya sake. Sai ya ce
Wannan shi ne abin da ya faru.
Ce gaskiya an auna arziki.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Baba kenan haka za mu ci gaba da rayuwa kenan.
Maimuna, mu ɗauki wannan abin a matsayin jarabawa ce.
Insha Allah.
Dama Allah ya ce zai jarabta mu ta inda ba mu taɓa zato ba. Amma idan muka yi haƙuri zai sa mana. To mu ɗauka wannan jarabawa ce, Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar.
Amin.
Allah ya ba mu ladan wannan jarabawar.
Ba mu da wani abu da ya rage yanzu illa mita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musifa ta kai musifa, a zo gidanka za a kashe ka da rana tsaka.
Malam, ni shawara ce da ni. Me zai hana mu kai ta wajen Gwaggo Gaji? Ka san wajen Gwaggo Gaji babu wanda ya san inda take, sannan kuma ita ma kanta Maimuna babu wanda ya san inda ta tafi.
To, Maimuna, za ki iya zama a can? Kin ga Maimuna, a wannan lokacin ba mu da fatan abin da muke fata a rayuwa illa mu samu farin cikinki. Kina ganin za ki iya zuwa gurin Gwaggo Kaji ki zauna?
Ba matsala.
To, alhamdulillah. To, ba zan fasa faɗa ba, don dai akan gaskiya na san nake.
Haba malam, ni dan Allah dan Annabi abin da nake so da kai, a haƙura da magana auren nan yanzu. A haƙura da magana auren nan.
Me riƙe na? Naki tunanin kenan. Ke ma yanzu kin yarda cewa kenan abin da mutane suke faɗa akan yarki gaskiya ne kenan ko? In dai har kika yi haka. Ke dai kin san cewa yarki ba aljana ba ce kuma ba ta da aljanu. Sannan kuma kin san yarki ba maiya ba ce, domin ke ba maiya ba ce, ni ba maye ba ne, ba mu gaji maita ba. Kin ga kuwa dole mu tabbatarwa da duniya cewa abin da suke faɗa akan yarmu ƙarya ne. Garin nan kuma da za ta je, kar ki manta ba wanda ya san ta a garin, sabuwar rayuwa za ta kafa. Muna so ta gina sabuwar rayuwa da hankalinta zai kwanta, mu ma namu zai kwanta. Maimuna, tarbiyyar da na ɗora ki a kai da ilimin da na baki ba na kokwantansa a kai. Amma ina so ki tuna wani abu. Duk abin da ya samu bawa, dama ƙaddararsa kenan. Tun kafin Allah Ubangiji ya halicci bawa, ya riga ya rubuta ƙaddararsa a littafin ƙaddara. Ƙaddararsa mai kyau ko kuma mara kyau. Ya zame wa bawa a duniya idan ya zo domin ya cika imaninsa. Idan wani abu ya same shi da ya shafi ƙaddara mai kyau ko mara kyau, ya karɓe shi da hannu bibbiyu, yi wa Allah godiya. Kamar inda yanzu abin da ya same ki, wannan ƙaddara ce mara kyau, ba kuma ke kaɗai ya shafa ba, har da mu iyayenki. Kuma dole mu karɓi hannu bibbiyu, mu yi wa Allah godiya, domin muna son imanin mu ya inganta, ke ma muna so imanin ki inganta. Idan kika ɗora wa kanki damuwa, ga baki karɓi ƙaddara ba, sannan kuma wani ciwo izo isa miki a fara jewar asibiti. Ina so ki yi haƙuri, ki karɓi wannan abin da ya same ki hannu bibbiyu, ki wa Allah godiya, ki ɗora daga ci gaba da yi wa Allah biyayya, ki ci gaba da bautar Allah, ki ci gaba da kare mutunci da martabar ki ta ƴa mace, ki ci gaba da kare da martabar mutuncin mu mu iyayenki. Maimuna, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da yin ibada, kar ki saki Allah, ki riƙi Allah, ki riƙi Allah. Ina mai miki horo tarbiyyar da muka baki. Me zan ce? Tunda yau kin zama mijin, ni na zama matar gida. Tunda in dai har miji yana magana, bari me zan ce miki? Tunda ki yau kin zama.
Eh? Ina za ka je da kai wanda ka ɗaga murya in ɗora muryata a sama da taka? Amma gani na ya kamata a tausaya yarinyar nan.
Awo.
To ai ko bal ɗin nan ko darasi ce a cikin karatun da aka saka.
Duk wanda zai zo neman aure gurin ta ko ya zo zance, ni kawai ina ba da umarni ne in ce ta je su gana. Cutar da yarinyar nan nake kenan, shi yasa kike roƙon tausaya mata? Hmm? Kin ga, ni fa duk abin da nake akan maganar auren Maimuna.
Ya je ma ya gama karatun ya dawo.
Idan ta je wanda izo gurinta, idan Allah ya sa sun daidaita sun fahimci.
In ban ce ma zan zo in zama
Igiyar ruwa inda so ƙauna wa zai ƙi zauna, kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe ba.
Dan Allah ki haƙuri. Waya ce ta ɗauke min hankali na, shi yasa na kusa buge ki. Hajiya, kyakkyawan furuci da sanya murmushi a fuskar bawa shi ma sadaka ne.
Kai daga kusa na sani ban ce ka zalunce ni ba, sai kai zaka ce na zalunce ka?
Taɓa salihan bayi irin ku matsala ce, shi yasa ba zan taɓa barin ki ki tafi ba har sai kin haƙura.
Na ji, na haƙura.
Na ji a raina haɗuwata da ke alkhairi ne.
Malam, ni fa matar aure ce.
Na sani ke matar aure ce, amma a da.
Malam, ka sani ne?
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Yau ne kawai na taɓa ganin ki.
Amma kalamanka sun nuna kamar ka taɓa sanin na yi aure a da.
Kawai dai canka na yi, domin na san kyakkyawar mace irin ki ba za ta taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba tare da ta yi aure ba.
Malam, ban yarda da kai ba.
Ko kina so na rantse ne?
Ta yaya ka san ni kyakkyawa ce bayan baka ga fuskata ba?
Fararen idanuwan nan naki da suka daidaita a tsakiyar fuskarki da kuma wannan kyakkyawar girar taki da ta lulluɓe su sun isa su tabbatarwa da duk wani mai kallon ki cewar ke kyakkyawa ce.
Kaga malam ni.
Dakata, sunana Nasiru ba malam ba. Idan ba za ki samu damuwa ba, zan so a ce kin kwatanta min gidanku. Domin bai dace a ce kyakkyawar mace irin ki ana tsare ta a tsakiyar hanya ba.
Kaga ni fa ba 'yar garin nan ba ce.
Na sani, domin duk faɗin garin nan babu wata kyakkyawar mace kamar ki. Wannan shi ya tabbatar min da cewa ke baƙuwa ce. Kuma na tabbatar ni ne mutum na farko da na fara yin magana da ke a garin nan. Ki taimaka ki gaya min, domin idan kika yi hakan tamkar jihadi ne.
Na farko dai sunana Maimuna.
Ashe ma tsohuwa ce. Sunan kakata ne Maimuna. Kin ga kenan na samu abar zolaya idan muka yi aure.
To, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi?
Ai ni kullum tunani na gaba yake ba baya ba. Shi yasa duk abin da na nema bana rasawa, kuma Allah yana bani duk wani abu da nake so.
Gaskiya malam ka yi haƙuri, ni ba zan iya auren ka ba.
Ko menene dalili?
Zan ja kunnen ki tun kafin ki tafi, ki riƙe wannan a zuciyarki. In kin je gurin Gwaggo Gaji yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Na san watakila wasu ba za su rasa ganin ki su ce suna son ki ba. In dai har Allah ya sa kin samu miji, to ni kuma ba zan bari ba, zan sa a ɗaura miki aure in har an tabbatar mutumin gaskiya ne kuma nagari ne. Ina so ki san cewa in dai har wannan ya tabbata, ki kalli gaba, kar ki waiwayo baya abin da ya faru da ke. Rayuwa gaba ake kallo ba baya ba.
Ba zan tilasta ki akan dole sai kin yi magana ba, domin kowane ɗan adam yana da ɓoyayyen nasa sirrin.
Ya kamata na baka amsa tun daga tambaye ni dalili.
Ba sai kin bani amsa ba, domin ni ba zan yi amfani da baɗini ba, zahiri kawai nake duba.
Kada ka shiga ramin da baka san me a cikinsa ba. Ka bari na baka amsar ka domin ka san inda ka dosa.
Ban damu da rayuwarki ta baya ba, yanzu kawai nake duba. Idan kin bani dama ina so na aure ki.
Kafin ki bani amsa, zan roƙi alfarma ta biyu.
Wace iri ce?
Bai kamata a ce ni da ke muna yin magana a titi ba. Zan so a ce ki shiga mota in kai ki gida. Domin kowace mace mutuncinta shine a nemi aurenta a gidansu.
Gyara mutum mutane zancen su ba gaskiya ce ba. Na aminta ne zan aure ki ko za a ɗauki gana.
Gaskiya ke kyakkyawa ce. Ashe dai idona bai min ƙarya ba. Shikenan, yanzu kin ga sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kai ka sa wa kafan, don haka kai za ka ɗora.
Masha Allah. Allah na gode maka da kai min ni'ima ta haɗuwa da wannan kyakkyawar fuskar. Allah na gode maka da ka makantar da ni tun a baya da baka nuna min wata mace ba da har zan yi tunanin aurenta. Allah na gode maka da ka buɗe min idona yanzu na haɗu da wannan kyakkyawar fitilar wadda nake sa ran zan iya aurenta.
Akwai ka da abun barkwanci da yawa.
Ba barkwanci ba ne, kawai dai ina gaya miki abin da yake zuciyata ne. Kin ga kuwa zuciyata ba za ta taɓa yi min ƙarya ba domin ta ga abin da take so.
Akwai abin da nake tsoron ya faru ne bayan mun yi aure. Domin
Da Allah ki dakata. Kowane ɗan adam da ƙaddararsa yake zuwa duniya. Tawa ƙaddarar shine a shirye nake da na aure ki. Ko da kuwa me zai faru da ni, na shirya ɗaukansa.
Ka dai sake tunani. Kada ka aikata abin da zaka zo kai nadaman shi nan gaba.
Babu wani nadama da zan yi. Kawai dai abin da nake so ki amince za ki aure ni.
Shi kowa aure ba mata shi nake ba, ko na yi baya ɗaurewa.
Sadiq, wannan shegen son kuɗin naka, takalmi ba za ka iya ba da kuɗi a wanke ma ba, sai dai ka tabbin rasu.
Ya na su namu. To fa, ka ga rayuwar ta yaya nasu yanzu sai ana yi ana tsuke bakin aljihu saboda tsaro.
A sai dai tsumulmula da ₦50 za ta gagara a bawa shi yana da zai wanke takalmi.
Kuma ya yaban da abinka yanzu fa likitoci sun ce a dinga motsa jiki. Kaga wannan ma da nake a motsa jiki ne.
A motsa aljihu dai.
A ba ka sani
Son kuɗin ka na musamman kai duk ba ma wannan.
Yawwa, ina saurara.
Na zo da labari da zai faranta wa kowa rai a gidan nan.
Alhamdulillah.
Na samu matar aure.
Matar aure?
Eh.
Ikon Allah.
Wallahi baka ganta ba, wata fara ce kyakkyawa doguwa, ga wasu idanu malam.
Haba. Kai daga kayan faran mace sai ka bi ka rikice. Haba da Allah.
Wa ke ma rikicewa ne? Matar aure ba aka gaya maka.
Ai matar auren amma ta bi ta rikice gaba ɗaya da ganin fara. Me ke faruwa ne?
Ai farin jinin cika maka cika makin kyau. Kana wani girman ka.
Nasiru.
Na umma. Yalla fitira.
Anya ba gamo kayi da aljana ba kuwa?
Tabbas umma, ki faɗa masa domin da alama gamo ya.
Sai Allah ya ke ta kai. Ai umma, matar aure ne dan ba ki ga yarinyar ba. Wallahi wata kyakkyawa ce umma, fara doguwa ga idanu umma. Ai ko ki kika ganta umma ba ki ce in ba ba.
Nasiru, shi aure fa ba a gaggawa. Ka tsaya ka yi bincike. Shi addini ma ya ce ai bincike kamin a yi aure.
Bincike kuma umma? Wa ga miki irin wa'annan farare dogayen ana musu bincike? Kin ga idanuwanta kuwa? A irin baƙaƙe munana guntu-guntun nan ake tsaya ana ta bincike a kansa. Amma wa'annan wa zai tsaya bincike? Kawai fahin kallon ruwa kwaɗo ya ma ƙafa. A umma, ai ku ya rage ku bincike, ni na kammala. Wallahi na kammala bincike na umma. Baba yana dawowa zan gaya masa wallahi a yi da hanzari a ji a binciko min inda take a gama komai. Wallahi wajen ɗan lokaci kawai in shiga da bincike umma.
Allah ya sa a dace.
Amin.
To amin. Ya Nasir Ango. Ya Nasir Ango.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Nasir, abin da ya sa nake a yi muku magana ku zo saboda mu gaya maka abin da ya kamace ka. Da farko dai mun gode ma Allah tunda Allah ya ba da dama buri ya cika, ga shi yanzu an yi aure. To ya zama wajibi a gare ka ka riƙe amanan da Allah ya baka. Ka riƙe ta da amana domin amana ce a hannunmu. Kuma ya zama wajibi a gare ka duk wani abu da take da buƙata a matsayinta ta matarka, to kai ƙoƙari ka sauke wannan haƙƙin nauyin da yake kanka. Ba dai zan manta ba, na taɓa ba ku tarihi a gidan nan, yanzu ma kuma zan maimaita maka. Tun a 1981 da na dawo karatu daga gabas, kai tsaye kawai aka ce min ga mata an bani, ba ta san ni ba, ban san ta ba. Ba mu taɓa zama daidai da awa 1 ko minti 30 mun yi wata magana da ita da ake kira soyayya ba. Yau kusan shekarar mu 40 da wani abu. Kai shaida ne a cikin gidan nan baka taɓa jin na yi magana ta yi min musu ko mun yi sa'insa da ita. Saboda haka ka riƙe amana, ka riƙe amana. Wannan shine jan kunnen da zan maka. Ka riƙe ta da gaskiya da amana. Sai kuma Maimuna, ki tsaya ki bi mijinki, domin haƙƙin da ya rataya a wuyanki shine ki yi biyayya ga mijinki. Kina da karatun Ƙur'ani daidai gwargwado, domin na san cewa kin sauke karatu, kin yi karatu. To alhamdulillah, ki amfani da iliminki wurin biyayya ga mijinki. Duk duniya yanzu ba ki da wanda ya fi shi. Kar ki yarda ki zama mai saɓa miki. Wannan shi ne abin da ya sa na ce a kira ku domin in muku wannan nasiha a matsayina na mahaifinku. Ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya. Ban sani ba ko kina da abin da za ki iya gaya min.
Malam, ai ka gama magana. Duk abin da ya kamata faɗa ka faɗe shi, amma dai duk da haka zan ɗan kara musu kaɗan. Da gaskiya ya kamata ku tsaya ku tsara wa rayuwanku mai kyau a yadda zai ci gaba har ƙarshen rayuwanku. Yadda kuka haihu 'ya'yanku za ku ba su tarihi kamar da kuka ga mu iyayenku a nan muka ba ku namu.
Ku yi haƙuri da 'yan uwa da juna. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin, amin. To, duk da haka Maimuna, ke zan ƙara miki da cewa duk abin da ya yi miki, in kin ga ba za ki iya gaya ma baba, to ki zo ki gaya ma. Kar ki ce za ki ji kunya ko ki ɓoye ya miki ba daidai ba. Ki zo ki gaya mana. Kin fahimce ni? Wannan shi ne kawai. Allah ya muku albarka. Allah ya ba da zama lafiya. Ni zan fita.
Igiyar ruwa. Inda so ƙauna wa zai ƙi zauna, kaddara da ta nuna ba sai batunci ba, mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe.
Yanzu ke waye ce ki dinga yin aikin nan? Mijin take? Don Allah a faɗa. Ni mijin kan take nema.
Au, haka ma za ka ce?
To sai ki ce kenan in auri wannan halittar in bar ta tana aiki? Ai kin ga haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ai aikin ma daban ne ko? Wannan ba naka ba ne.
Ok, haka kika ce? To shi kenan. Ke ma daga yanzu ba za ki ƙara yin irin wannan aikin ba.
To idan ban yi ba wa zai yi?
Me aiki zan ɗauko miki? In ya so kina ɗaki a kwance, ke ma sai dai a dafo a kawo miki.
Ta yaya za a yi haka da ni? Kawai ka je ka ɗauko mai aiki da zai kai ka ɓata min lokaci. Ni gaskiya ban yarda ba.
To in dai ba kya so ki ajiye aikin nan mu yi tare. Ke dai haka kike so na?
Au, sun ta ma kake yi kenan?
To ya kika gani? Na kyau kuwa?
Ka yi kyau. Ko mu shiga ka duba madubi ne.
Wani irin madubi zan duba? Ai in dai kina gabana, to ai maganar wani madubi ta ƙare. Ke ce ƙarshen zance.
In dai ba dan ba dan ba wallahi da na ce ka cire wannan kayan don gaskiya kayan nan sun matuƙar kyau kuma ka ga ba zan ji daɗi ba a ce ka kuma wata ta yaba ka.
To in wata ta yaba ni ai ta yi asara kenan, tunda ba ni na yaba ta ba. Kin gani na ma manta wayana a ciki. Ɗauko min.
Kaya nake gani a ciki. Lafiya?
Sauri samu mun ruwa, samu mun ruwa. Maza da ko mun ruwa, samu ruwa, samu ruwa. Nasiru, Nasiru, Nasiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya gafarta mata. Ba kuka za ku yi ba, addu'a za mu yi.
Damuwa ba zai san abin da ya faru ba. Rayuwa.
Ta sama sauka yaushe?
Wallahi yanzu na dawo. Ina za ka je ne haka?
Wallahi bal zan je.
Baba baya nan ne?
Tun da kika ga bal a nuna aikin san baya nan.
To shi ke nan farko da zo mu je.
Igiyar ruwa inda so ƙauna wa zai iya zauna, kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe
Ko shi ma'aikata cikin gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Bukar.
Oh, kaza.
Muna lafiya. Ya gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kuma za ka zo ka. Muna lafiya ya gida. Alhamdulillah.
Maimuna. Maimuna. Kar manta, abokanka sun zo maka ta'aziyya, yanzu zan shigo suke min magana. Maimuna, ya kamata zuwa yanzu a ce kin yi haƙuri, kin fawwala wa Allah wannan al'amarin. Ke fa mahaddacin Ƙur'ani, kuma kina sane cewa kullum nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Saboda haka ki yi haƙuri, mu ma da muka haife ki haƙuri muka yi. Kukanki zai iya jefa mu cikin wani damuwa kuma na daban. Duk da ni na san dalilin kukanki, amma ki haƙuri. Don Allah ne muna ki haƙuri. Ki haƙuri, addu'a yake buƙata. Kin fahimce ni? Wa alaikum salam. Ki haƙuri. Bari in je ana sallama da
Igiyar ruwa inda so ƙauna wa zai iya zauna, kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe ba Allah ba.
Ya ƙarin haƙurinmu na ya Nasir kuma.
Alhamdulillah Bala.
Ubangiji Allah ya sa can ya fi masa nan.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Sadiq.
Bala.
Ka yi haƙuri, ni ko da Allah ina so in maka tambaya idan baka damu ba.
Ina sauraron ka Bala.
Tun da gaske ne matar da ya Nasir ya aura ta taɓa yin aure kafin shi?
Ta taɓa yin aure, kuma ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba.
Ta taɓa yin aure?
Tabbas ta taɓa yin aure.
Kuma kamar labarin na samu dai da gaske duka mazajen nata mutuwa suka yi? To amma kuna sanar wannan shine kuka bari ya Nasir ya aure ta?
Ka san Bala kaddara, kuma ko yaya Nasir da kaga ya rasu, Allah ne ya yi kwanansa ya kare, sai dai mai addu'a Allah ya ji kansa.
Kaga ni ba ban ce ba kwanansa ne kare ba, amma wannan abun akwai sakaci da ganganci a cikinsa. Ya za a yi mace a ce wai ɗaya, biyu, uku, huɗu ta auri maza huɗu duk sun mutu, kuma kawai ku zo ku ɗau mutum ku bata ta aure shi, gashi ma ta kashe shi.
Akan me ya saka? Gaskiya da sakaci a cikin wannan tsarin. Ni ban ga amfanin yin hakan ba. Amma Sadiq, ni zan baka wata shawara guda ɗaya. Wala Allah ka ɗauka, wala Allah ka ki ɗaukata. Ni ban ga amfanin zaman yarinya na a cikin gidanku ba. Saboda tantara cinye mazajen da take aura har za ta kai ta kawo cewa idan ta rasa mijin aure wa kai tunanin za ta ci? Wallahi, wallahi in ta rasa mijin da za ta ci, to wallahi yan uwa da abokan arziki za ta fara ɗauki daidai. Tabbas tun da wuri ya kamata ku sallami yarinyar nan. Ku sallame ta bar gidan da zama. Akan me ya saka? Me ya saka? Ya Nasir na zaman zaman sa kun zo kun kawo yarinya ta kashe shi. Can ta kashe mazaje a baya. Me yasa kuka yi wannan abu? Da kuskure a ciki da sakaci. Haba. Ni dai wannan shine shawara na. Wala Allah ka ɗauka, wala Allah ka ki ɗauka. Ka je kai tunani akai.
Wallahi baby kana raina. Ka ganni na a gida tun ɗazu sai tunaninka nake yi.
To ai su da banda abin ki gani ne har yanzu kin yake dawo, eh? Kuma gashi an kusa koma makaranta. Na san bai fi nan da kwana 10 za a koma ban Allah ya kai mu. To at least yanzu ki dawo, kin gane, mai spending kaman one week tare ba tare da kina zuwa makaranta ba, saboda na san an koma makaranta yanzu ba za ki samu lokaci na ba.
Kar ka damu, zan dawo soon insha Allah domin na zo na ganka.
To ai magana gaskiya ne, ana koma makaranta yanzu kin san wa ta ni zaki ko ta lectures ɗinki? Eh?
Ta kai zan yi mana. Ai kai ɗin na daban ne.
Na gaske? Wallahi kin sa na ji daɗi na wata dariya. To shi kenan insha Allah. Wallahi ina missing naki sosai, irin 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 badly ɗin nan, kin gane? Da Allah ki sauri ki dawo.
Ni ma na yi kewarka sosai.
To ina son ki sosai ni ma.
I love you, baby.
Ah, ki kula. Kina da cin abincin ko? Na san hali.
Ina ci sosai. Bara ma ka ga na dawo za ka ga yadda na yi ƙatotuwa.
Eh. Okay, to shi kenan. Bye bye, sai anjima. I love you.
I love you too, baby. Bye.
Ladi, na zauna ina ta miki magana kin yi shiru kina jina.
Ba dole yi shiru ba Alhaji. Ka ga abun da ka haifar mana? Baka fiye bincike ba? Ka haɗa auren yaron nan da yariyar nan. Yanzu gashi ya shiga jerin mazajen da suka mutu.
Ladi, ina so ki fito fili ki gaya min abin da yake cikin ƙoƙon ranki. Ba wai ki tsaya kina min wani kwana-kwana ba.
Ai kuwa dole in fito fili in faɗa maka abin da yake faruwa yanzu. Makotanmu da suka zo gaisuwa, suka zo min taziya, su suke faɗa min cewa a baya a inda yariyar nan take ta aure uku. Kamin nan ta gudo ta zo hijira a inda muke yanzu. Kai kuma baka fiye bincike ba, ka ɗauki wannan yaro ka haɗa shi aure da wannan yarinya, ba kai bincike ba. Ga shi nan gaba ɗaya ta lashe kuruwansu.
Ladi, duk abin da kika faɗa na daɗe da sanin shi. Saboda haka abin da nake so gaya miki, wannan maganar na daɗe da sanin shi. Kina so ku rinƙa danganta mutuwan wannan yaron saboda ya auri Maimuna. Duk abin da za ki faɗa a kan Maimuna na daɗe da sanin shi. Domin duk wani bincike da ya kamata a yi, na yi. Babu irin abin da ba a gaya min ba, na mariƙinta ya gaya min komai. Na kuma sani. Saboda haka abin da nake so in gaya miki, zaman Maimuna a gidan nan ya zama wajibi. Ba za ta bar gidan nan ba. In kin ga Maimuna ta bar gidan nan, sai dai bayan raina ku kore ta. Amma muddin ina da rai, Maimuna ba inda za ta.
Kai, gaskiya ni ba zan iya ba. Idan Maimuna za ta zauna gidan nan ba zan iya ba. Alhaji, sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita. In ba haka ba ni zan bar gidan nan, ba zan iya ba. Ta kashe min ɗa, in ci gaba da zama da ita a cikin gidan nan, ina fama da ciwon mutuwan ɗana.
Ba ku yarda da ƙaddara ba kenan?
Mun yarda da kaddara.
To kowane bawa da kika gan shi a rayuwa da irin ƙaddararsa, sai dai na wani ya fi na wani, wani ya zo da tsanani, wani ya zo da sauƙi. Saboda haka abin da nake so in gaya miki shine ki koma ki yarda da ƙaddara.
Kuma tabbas yadda na faɗa a baya, yanzu ma na maimaita, Maimuna ba inda za ta, tana cikin gidan nan. In kin ga za ki zauna, falillahi alhamdu. In kuma kin ga ba za ki zauna ba, to ina so ki tuna mafarin rayuwar mu da ke. Amma ga hanya, ba zan hana ki ba.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba. Kana so ta sake kashe mana ɗan? Ta lashe mana kuruwanmu? Ba zan iya ba gaskiya ni ka Alhaji, ba zan iya ba.
Ladi, na riga fa na yanke hukunci. Ko ki yadda ko kar ki yadda, to Maimuna tana cikin gidan nan. Ba kuma inda za ta.
Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce. Igiyar ruwa. Inda so ƙauna, wa zai ƙi zauna? Kaddara da ta nuna, ba sai mutunci ba, mizani da ya auna, so inda ya kwana, waye ya san gobe in ba Allah ba.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.